Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shattu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Duk ba wannan ba Hikima, kina da kyau, sai dai gaskiya ba shi ya ja hankali na kanki ba. Ba zan iya gaya miki ga abin da ya burge ni game da ke ba, kawai zuciyata ta faɗa min kada na bari ki tafi. Ke ɗin kike burge ni. Ba wani abun ba. Gabaki ɗayanki nake so. Ummi ta ce min in har na aure ki na gama sa'a. Na aza ta faɗa ne saboda ke ce best student ɗinta, amma da na je gurin babbanki na ji babu wata yarinya da ta cancanci na aure ta sai ke. Farin ciki na, Baffa yana son ki. Ya yabe ki to the core, har sai da na fara jin anya ba zan taɓa samun nutsuwa ba sai na aure ki ba. Ina son ki, farin ciki na. Limshe idanuna ne a hankali, ina jin wata nutsuwa tana saukar min a dukkan jikina. Wani abu ne ke fusgar zuciyata, ina jin tana buɗewa. Wani son shi yana shiga ko'ina. Farin ciki na. Ya faɗa yana kallon yanayin da nake ciki. Ɗagowa ne na ce, Baffa ya ce maka ba su suka haife ni ba? Ba su ne iyayena ba? Idanunsa a warwaje ya ce, how comes kika sani? Waye ya faɗa miki? Wani irin smile na ce, duniya da faɗi. All my life sir, ban taɓa kawowa cewar iyayena ba su Baffa ba ne. Ba na tunanin ko iyayena za su min wannan riƙon da suka min. Ba su taɓa bani wani gap da zai nuna min cewar ba su suka haife ni ba. Amma duk da haka a gidan sai da aka faɗa min matsayina, aka ce min ba su suka haife ni ba. Sai kuka ya ƙwace min, ni ɗaya na san ciwon da nake ji duk lokacin da na tuna hakan. Na tuna rayuwata, amma haka Allah ya tsara, bai hana ni ba sai da na yi don isata. Amma jikin shi duk ya yi sanyi. Ina jin tsoron kada ya zamana I was born illegitimate. I was born illegitimate. I was born illegitimate. Ki daina faɗin haka, farin cikina. Ki kyautata zato tunda Baffa ya sanar da mu jikina ke bani. Tabbas ƙaddara ta raba ku. Komai na ranar da suka tsince ki sai da ya nuna mana, which shows ke ɗin 'yar gata ce. Insha Allahu. Wannan shi ne zai zama dalilin da za ki ga iyayenki. Ba na son ki ƙara kuka. Ki fawwala wa Allah komai, yana sane da ke. Sai na ji daɗi, na ji natsuwa ta saukar min. Shi ne mutum na biyu bayan Hamma Aiman da ya san yadda zai yi lecturing ɗina. Ranar har kusan ƙarfe 10 muna tare da shi, kafin ya tafi sai da ya sauke duk wasu hadda da ke kaina. Sai da ya ɓarar da ita completely. Ya ɗaura min sabon karatun shi wanda ya tsaya min a raina, sai da na ji idan babu shi to sai rijiya. Rasha, like seriously yarinyar kake jira har tsawon wannan shekarun, Maina? Are you serious or you kidding me? Dr. Dalhat ya tambayi Maina yana ƙara sakin dariya haɗi da tafa hannu. Maina da ke zaune kawai kallon shi yake, bai iya cewa komai ba saboda shi ma yana ganin foolishness ɗinsa. Ta yaya zai zauna jiran abin da bai da masaniyar wanzuwar shi a duniya? It has been 20 years kenan tun da ya wayi gari Ami ta ce masa an sace Lulu. Yana ta kuka yini bai ci abinci ba. Da suka je Maiduguri da ta ce mishi ai za ta dawo, duk inda take za ta dawo. Ko don wannan alƙawarin auren da aka yi. Wannan auren zai dawo da ita gida, shi dai ya dage kawai da addu'a. So da ita ta saka mishi wannan hope ɗin, ita ta ƙara dasa mishi wannan soyayya tare da riƙe alƙawari, amma kwana biyun nan buƙatun shi suna neman fin ƙarfin shi. Shekarunsa sun kai yadda yake buƙatar opposite gender. Dan ya cika mutum kuma namiji, so har ya fara tunanin anya ba zai yi aure ba idan ya so duk lokacin da Allah ya sa ta dawo gida. Dan shi jikin shi na bashi za ta dawo. Za ta dawo gare shi, to amma tambayar ita ce yaushe, sai yaushe za ta dawo, ta yaya kuma? Bai sani ba, Allah shi ya bar wa kanshi sani. Abokina, ya zan yi? Ni fa saboda yadda na sa ta a rai ko kallon wasu matan ba na yi, balle har na ji meye taste ɗina. Wani kallo Dr. Dalhat ya mishi sannan ya ce, seriously, this is kwata-kwata abin nan ban taɓa tunanin zan ji makamanciyar rayuwa irin taka ba, Maina. How can you? Sai kuma ya tsaki sannan ya ce, see, wata ya rage kawai mu gama komai, ka manta da yarinyar kawai ka yi aurenka.
Ina wannan yarinyar da ke stalking ɗinka? Ka aure ta mana. Amma babu yadda za a yi ka zauna jiran gawan shanu. What if idan ta zo ka ganta gurguwa ko a nakashe? Za ka so ta still? Sai a sannan Maina ya dariya tare da buga kafaɗar Ɗalhat ya ce, mutumina, kana sha'aninka. Wa ya ce maka zan so ta ne? Ai zuciyata da santa ta ginu. Ka ga I will accept her da duk yadda na ganta as far as za ta kau da idanunta daga flaws ɗina. Bana tunanin akwai abin da zai gagara. Kai Ɗalhat ya jinjina tare da kurɓar kofi ɗin da tuntuni ya daɗe da yin sanyi. Dan tuntuni aka yi serving ɗinsu, amma saboda sun tafi wannan conversation shi yasa ba su ma sha ba, sai da ya shanye tas sannan ya ajiye tea mug ɗin a kan saucer ya ce, "Ka fi ƙarfi na Maina, ka sa yarinyar da yawa a zuciyarka. Allah Ubangiji ya zaɓa muku mafificin alkhairi, amma ka yi trusting rayuwa da yawa." Kai Maina ya girgiza ya ce, "Na gode sosai abokina, kai ma you have contributed so far. Amma ka san ba rayuwa na trusting ba, Allah ne trusting, na san addu'ata ba za ta taɓa tashi a banza ba. Kai dai mu hanzarta mu je class." Miƙewa kawai suka yi suka nufi inda za su yi lecture ɗin. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya by each passing day zuciyata tana ƙara karɓar Abdallah. Tana ƙara nuna min shi ɗin shi ne abin da ya cancanta da ni. Gabaki ɗaya Abdallah ya siya min zuciyata, ba ni da wani tunani idan ba nashi ba. Komai zan yi sai na fara faɗa mishi ya bani shawara kafin na yi. A hankali har wata guda ya tafi. A nan na je weekend Kano, mun jima muna hira da mama, sannan na yi wanka na ci abinci na yi sallah na dasa waya. Farin ciki na, ba kya ganin ya dace su baba su zo a yi formal magana? Ni fa gaurancin nan ya ishe ni haka. Ɗan murmushi ne na ce, kai tun yanzu ka bari. Tun yanzu ka bari idan na gama level 3 sai a yi magana, kafin a zo bikin kuma na gama school gabaki ɗaya. Wata dariya ya saki ya ce, haba, da gaske kike? Tabɗijan. I cannot wait gaskiya. Dan ni so nake nan da 4 months a ce kina gidana. Idanuna na zaro tare da maraice fuska na ce, kai sir. Cikin hanzari ya katse ni da faɗin, farin ciki na, me yasa ba za ki daina ce min sir ba? For crying out loud, sai ka ce wata ɗaliba ta. Toshe bakina ne da tafin hannuna saboda kaɗan na yi dariya na ce, to da ni mece ce? Ina ce har useless and stupid girl ka ce min. Na san ya tsani na tuna masa farkon haɗuwar mu, yanzun nan zai fara faɗa. Amma ranar sai na ji ya kashe wayar. Dariya na ƙara yi na miƙe na fito falo daidai shigowar Hamma Musaddiq. Karo na farko da na saki murmushi tun bayan haɗuwar mu a mota. Hamma na, sannu da zuwa. Shi ma murmushi ya ce, hikima ta, yaushe kika dawo? Zama na ɗan gefen mama tare da ɗaura kaina akan kafaɗarta na ce, ɗazun nan, kuma mama bata siya min kaza ba. Taɓe baki mama ta ganin mun saki jiki da juna da kuma da kuwa tamkar baƙi haka muke. Ture ni ta yayin da Hamma yake ta dariya. Hakan ya sa na ce, mama ki daina haka, kin ga kina ba wa su Hamma ƙofar yi mata dariya. Yanzu idan ban kwanta jikinki ba ina za ni? Dungure min kaina ta ce, daɗin baki ko? Miƙewa Hamma yana dariya ya ce min, grilling ko roasted chicken kike so? Wani irin murmushi na saki na ce, Hamma na ya fi na kowa. Grilling nake so, sannan ina son yogurt da strawberry cheesy cake. Kallo na ya ce, ba fa Abdallah ba ne, Musaddiq ne. Dariya ne na ce, to ta yaya zan ce Abdallah? To ta yaya zan ce Abdallah ya siyo min duk wannan? Saboda kai ɗin ne shi yasa. Ficewa ya, ni kuma na juya kan mama na faɗa mata saƙon Abdallah, tana ta min tambayoyi a kan shi. Sannan ta ce, to Allah ya tabbatar muku da alkhairi. Dama ƙarshen satin nan zan saka rana. Baffanki ke kaɗai yake jira. An ce idan aka yi zancen za a ba da kai. Kuka in aka yi zancen za a ba da kai kuka kake, amma ni wani ihun murna na saki. Mama ta sa filon gefenta ta kwaɗa min tare da faɗin, ke dai an yi ja'ira, kunyar nan ta Fulani ke kan baki da ita. A guje na wuce ɗakina, a raina ina faɗin ta yaya zan yi kunyar Fulani bayan ni ba Bafulatana ba ce. Dama ni tuntuni Fulanci bai burge ni. Don ko yaren yin shi nake don dole dan ina cikinsu, amma al'adarsu gabaki ɗaya ba ta yi min ba. Inda akwai culture ɗin da nake mugun so to bare-bari ne. Sun min mutanen. Gefen gado na zauna tare da janyo wayata na rubuta wa Abdallah. Galaxy, mama ta ce next 2 weeks, weekend za a saka mana official ranar bikinmu. I cannot wait na zama mallakinka. I love you. Ina gama rubutawa na tura mishi, lokacin yana gaban Anty Talatu da Fafa. Anty Talatun ita ce wadda Fafa ya aura bayan rabuwar shi da Ummi. Wayar na ɗakin shi, bai san na turo ba. Ai sai da ya haɗa ita da Zainab ɗin da Mufida Ya aura rana ɗaya, tunda ni dai ban isa cewa Mufida Abdallah ya fasa aurenta ba. Da sauri Abdallah ya ce, ni fa ba ni na ce ina son ta ba. Da haka babu uban wanda ya isa ya min auren dole a gidan nan. Wata tsawa Fafa ya dakawa Abdallah ya ce, ubanka babana, ashe baka da kirki? Talatin tana faɗa kana mayar mata, sa'ar ka ce? To tun da haka ne sai dai idan ka haƙura da ita Zainab ɗin, amma dole ka aure su su biyu. Wani murmushin nasara Anti Talatu ta yi tana jijjiga ƙafa. Abdallah ranshi a matuƙar ɓace buɗe baki zai yi magana, Fafa ya ce, ba na son jin wata magana kuma ka ɗauka zancen nan an gama shi, ni zan fahimtar da iyayen Zainab ɗin saboda na san kana son ta. Abdallah baƙin ciki ya sa ya miƙe tare da zabkawa Anti Talatu harara ya nufi ɗakin shi. Yana zuwa ya fara zagaye ɗakin shi dai tun da yake karon farko da ya ji yana matuƙar son abu a rayuwar shi. Shi baya son aure saboda yana ɗaukar aure as liability, tuntuni abin da ya hana ya auri Mufida kenan. To amma zuwan Hikima ya sa ya ji aure ni'ima ce da Allah ya saukar tsakanin mace da namiji. To kuma ta yaya zai aure su su biyu wanda kwata-kwata babu wata hanya da kamanninsu ya haɗu ko halayyarsu? Yana kallon yadda Anti Talatu ke juya Fafa in har ta yi magana. Fafa bai isa ya musa ba, sannan kawai ya auri ‘yarta shi ma a asirce shi ya zama kanta ce. Kanshi ya dafe yana jin yadda kansa ke sara mashi. Ni kam na yi ta jiran reply ɗinsa amma har safe babu ko amsa balle kira. Tun a nan na san tabbas babu lafiya. Hakan ya sa ina idar da sallar asuba na fara kiran shi amma wayar shi a kashe. Gabaki ɗaya sai na ji tsoro ya kama ni. Let it not be shi ma ya karya min zuciya. Kada ya zamana ba zama ya zo yi ba, haka ne ta sakawa ina kwancewa. Tare da hasason anything possible da zai iya faruwa. Amma iya tunanina babu abin da ya zo raina. Baccin da ban koma ba kenan na shiga shed kayana don ina son zuwa da wuri na ga halin da Abdallah ke ciki. Wajen azahar na tafi, gabaki ɗaya hankalina a matuƙar tashe. Hamma Mustapha ya kai ni tasha, na mota ina ta trying numbers ɗin shi amma amsar ɗaya ce, "It is switch off, try again later." A hankali hawaye ya fara saukar min daga idanuna, shi kenan haka rayuwata za ta ci gaba, haka zan kasance kullum zuciyata da ƙuna. Idan na tattara pieces ɗin na haɗa sai wani ya ƙara shan matata ya wargaza. Rufe kaina na cikin hijab ina ta kuka, a haka ɓarawo ya lallaɓo ya sace ni na yi bacci. Ina tafiya da daddare masu aure na da Abdallah suka zo, wannan karan har da Papa wanda ya squeezing ya zo. Ashe abokin Baffa ne, sun yi wani PGD tare. Sai sabuwar gaisuwa da kuma hira har Papa ya ji kunyar faɗa masa abin da ya kawo shi. Amma ya zai ya kai mishi bayanin duk yadda ake ciki. Baffa ya yi shiru tare da jinjina al'amarin, can dai ya ce babu yadda za a yi da hukuncin Allah. Ina ganin mu bar wa Allah zaɓi tun da shi ya ƙaddaro hakan, sai mu karɓa a matsayin ƙaddararsu. Baba cike da farin ciki ya karkace ya zaro kuɗi ya ajiye gaban Baffa ya ce, to ai abu ya yi kyau, ina ganin a kammala komai kawai. Wannan kuɗin 100,000 ne na tambaya, 150,000 na sadaki, Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga haka kowa ya addu'a, a take aka saka rana watanni 2 masu zuwa. Babu wanda ya tuna da ni, babu wanda ya ce ya kamata a ji opinion ɗina, amma haka aka zartar da hukunci. Sai da Baffa ya dawo yake ba wa mama kuɗin tare da faɗin ban san yadda za ki ɗauki magana ba, amma ni a gurina komai da sauƙi ya zo. Baban Abdallah ɗin ne ya zo a kan zancen saka rana. Mun tsaida watanni 2 don hankalina zai fi kwanciya. Ba na son nesan nan da uwata ta yi da mu. Gwara idan tana da aure shi kenan. Cike da farin ciki mama ta ce masha Allah, jiya take ce min ya ce za su turo, ashe bai sani ba suna hanya, to Allah ya sanya alkhairi. Amin, Baffa ya amsa. Tare da gyara zama ya ce akwai ɗan damuwa amma to me ba wani abu ba ne, na san ke ma za ki fahimci haka. Mahaifin shi ya min bayani akan tuntuni akwai agola da yake riƙo a gidan shi, to dama ya yi alƙawarin zai aura wa shi Abdallah wannan yarinyar, shi ne ya ce sai ya aure su su biyun. Da sauri mama ta ce me ka ce musu? Shi kanshi sai da ya yi shayin ba ta amsa saboda yadda ta tsare shi da ido. Haka nan ya ce na ce musu duk tsarin Allah ne, babu damuwa. Kai mama ta dafe tana jin wani iri a kanta. Me yasa maza suke haka ne? Ina Hikima ina kishiya? Yarinyar da bata san komai ba? Haba malam, ya za ka yi haka? Me yasa baka ce za ka tuntuɓe ni ba? Me yasa ka yanke hukunci baka tuna yaya Hikima za ta karɓi zancen ba? Kana ganin ba za ta ga kamar dan ba mu muka haife ta ba ne ba? Ɗan tsaki ya saki dan shi ganin shi hakan ba komai ba ne, to me idan ya aure su su biyu? Shi bai ga wani abu ba.
To menene a ciki don ya aure su biyun? Ni ban ga wani abu ba. Hikima 'yata ce. I trust her, na san ba za ta taɓa bani matsala ba. Ke dai ki kwantar mata da hankali, sannan ki yo list a fara shirye-shirye don zan aurar da 'yata. Zan yi gagarumin bikin da ba a taɓa yin irin shi a cikin gidan nan ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.